Shehi karrama ka yayi, kamata yayi kai masa biyayya ninkin ba ninkin ta mutane. Annabawa ba su zo su zuga mutane su fanɗarewa Allah ba. Amma yau shehunnai da yawa zuga mutane suke su fanɗarewa Allah. Wannan zai nuna maka ba shehunnan gaske ba ne, shaidanu ne. Domin Allah ya ce ma kana li basharin ay yu'tiya wallahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaban aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah ya ce annaba ba sa haka. Ba zai yi Allah ya bawa annabi littafi, ya bashi banzanci, ya girmama shi, sannan shi kuma ya koma yana cewa mutane ku bauta mun ku bar Allah, irin yadda shehunnai suke a yau. Duk abin da za ka yi in dai kun daidaita da shehu, Allah ba matsala. A ce maka wai ko annabi ne ya bayyana kana gaban shehunka, in ka tafi wajen annabi ka bar shehunka ka taɓe, mana kai wa annabi tawaye ka bi shehu. Wannan shine kamfen ɗin fa. Kuma wai a haka su ne masoya annabi, su suka fi kowa son annabi, su kaza su kaza, amma kullum zaizaye masa jama'a suke yi. Kowa fusga yake daga jama'ar annabi yana kaiwa gidansu. Wannan ya ja ya kai ɗariƙa wance, wancan ya ja ya kai ɗariƙa wance, duk ba a jama'ar annabi. Ahlus sunna ko kullum ƙoƙari suke su kwato su dawo da annabi kayansa. Shine fa rigimar, ba wata rigima sama da wannan. Zikirin shehuwa ne mu ce a'a sai dai na annabi, ɗariƙar shehuwa ne a'a sai dai ta annabi. Kuma an ce duk ɗariƙun nan daga annabi ne, kuma ba sa ga maciji. Kowa ya ce in ka shiga tasa kakka fita. An ce duk ɗariƙun na jikokin annabi ne, amma jikan bai yadda a yi zumunci da ɗan uwansa ba. Akwai shehun da ya ce in ka bar ɗariƙar ka je ziyarar wani shehu an tuɓe ma albarka. Shi shehun raba zumunci ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala. Abinda Allah ya ce a sadar, su sun ce a raba, shine zumunci, babu ziyara. Kuma shi shehun da yake faɗar wannan ka a ziyarci wani shehi, shi fa duk ya ziyarta a da, sai da ya je ziyarci can, ya je ziyarci can, ya je ziyarci can, duk ya kwakwaso. Da ya zo shi ma wuyansa ya kauri ya buɗe tasa, sai ce to shi tasa babu ziyara, saboda wayo ya farauci na wasu baya so a farauci nasa. Da haka ya ƴan uwa mi hattara, manzo Allah kaɗai Allah ya aiko mana, shi kaɗai Allah ya ce mu bi, shi kaɗai ne bin sa alamar san Allah. Amma wallahi banda shi, musamman idan ya saba masa, to wallahi kar ka bi kowa, in ba haka ba ka taɓe kayi asara. Shi kaɗai Allah ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Amma ba wani shehi da mabiyinsa ya isa ya ce in an bi shehu Allah aka bi, musamman in shehun ya zo da abin da ya saba manzon Allah. Wallahi ƙarya ne, ba Allah aka bi ba, shedan aka bi. Shi ma shedan ne ya zuga shi, ya zayyana masa, shi kuma ya zo yake taya shedan aiki. Manzo Allah kadai Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. Malamai suka ce saƙon shine in kuma kuka ki bin sa fa kun bata, kowa kuka ba a duniya. Ba wani shehi ko wani almajirin shehi da ya isa ya zo ya bugi ƙirji ya ce in an bi shehu wani an shirya. Sai mu ce to yanzu ka ce duk sauran ɗariƙu ɓatattu ne dan ba su bi shi ba, ko ba haka ba? In ka riƙe zikirin shehuwa ne ka shirya, to kenan duk sauran yan ɗariƙu ɓatattu ne domin ba zikirinsa suke ba, su ma na shehunan suke bi. To amma mu muke da nassi daga Qur'ani da ya ce in an bi annabi an shirya, kuma su ba su isa su yi musun wannan ba a fili dai, ba su isa su yi musu ba, duk da a ɓoye suna yi, a ɓoye suna yi. Wani kawuna yake ban labari, ya ce ai ku kun zo da sauƙi, ya ce muna yara gidan shehuwa na an taɓa kai ni, ya ce lokacin kaset ne mai zare ana rikodin da irin 'yan rediyon na 'yan karama ta 'yan jarida. Ya ce shehu ya zo daga Senegal, sai aka ce to a kakkashe shehu zai faɗi wata magana. Ya ce aka rinka bi ka a ɗauka, a kakkashe, a kakkashe, wannan magana ta cikin gida ce ba a faɗa ta a waje. Yanzu social media ta tona asiri, muna ji muna gani muna kuma saurare. Wallahi ya ce sai shehun ya ce ana tarjama ana tafinta, yana faɗa da larabci ana fassarawa. Shehu ya ce ku kiyayi hadisai, hadisai su suke ɓatarwa. Ya ce wallahi da kunnensa ya ji wannan, ba sai na kama sunan gidan shehin ba. Shehu ya ce ku kiyayi hadisai, hadisai su suke ɓatarwa. Dan Allah hadisai maganganun wa kenan? Manzon Allah. Amma wai a ce maganar annabi ce take ɓatarwa, maganar shehu kuma take shiryawa? Wal iyazu billah, wannan magana kafirci ce, ridda ce.
Amma ana koya wa mutane wannan. Shi yasa zaka ga yanzu mutane sun taso sun zare takubansu suna faɗa da hadisan Annabi, amma duk ƙaryar shehunnansu ba matsala ba ce. Shehu ya zagi Allah, ya ce daidai yake da Allah, shi ma ya zama Allah, wannan ba abin tada hankali ba ne ba. Amma maganar Annabi yau ita ce suke faɗa da ita, suke yaƙi da ita. Wallahi wannan aƙida shehunnansu ce, da suna gaya musu a ɗaki. Yanzu ne su yaran sun riga sun sha sun ƙoshi. To yanzu zamanin midiya, za su faɗa, midiya kuma za ta tauna asiri. Shi yasa sai kaga su ma sai su zo su yi ta kama kame. A samu wani sauna kira mana shashasha ya ce maka wai duk hadisi komai ingancinsa wai in ya taɓa janibin Annabi. Wannan magana wace irin magana ce ta banza? Maganar Annabi ya faɗe ta kuma ta taɓa janibinsa? To a hankali ana so ne sai an raba mutane da shari'a, saboda in ba da hadisai ba wallahi mutane ba za su dawo cikin hayyacinsu ba. Shi yasa Allah ya ji kamala Abubakar Mahmud Gumi, lokacin da yake karantar da Sahih Bukhari, kullun ya zo zai fara karatu sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shi ke kawo zaman lafiya ga ƙasa, shi yake tona asirin 'yan damfara. Sadaka yalla da suke zuwa suna kwashe wa iyayenmu kuɗi, suna damfara su, suna ba su wuridin ƙarya, suna ba su aljannar ƙarya. A ce wai duk ranar da kaga sadaka yalla ya kwaci kuɗin ka, wai in kun haɗu Litinin kai ɗan aljanna ne. Ba ku ga wani kilif ba, wani sadaka yalla an zo da shi, ai yana tafinta ana fasara sharu kenan, jikan shehuwa ne, daman duk ranar Laraba in an gamu da su, Laraba ta bawa ranar samu kenan. Ya zo ya haɗe 'yan canjin ka. Na gaya muku ina faɗar wannan, akwai wani bawan Allah yana ne yanzu a wata ƙasa daga cikin ƙasashen shehunan nan, ba sai na kama suna ba. Wallahi wata rana na yi irin wannan karatun, ina tashi ya kira ni a waya. Ya ce wallahi malam, abin da ka faɗa ɗin nan na sadaka yalla, ka san ni ma yanzu wani ya zo ya same ni a nan ƙasar. Shi ɗan Najeriya ne ya je can. Sai ya ce masa ka zo na mu zo Najeriya da kai in gina maka zawiya. Ya ce yanzu ana samun kuɗi a Najeriya. Duk duniya ba inda suke zuwa su yi wannan damfara da 419 sai Najeriya. Sai Najeriya, saboda mutanen Najeriya Allah ya sa mana san Annabi na gaske, tarbiyya ta gaskiya, san addinin Musulunci na gaskiya. Malaman da suke yawo a duniya suna gani, duk mai yawo a duniya yana gani. Ko ƙasashen Larabawa kaje ba za ka ga masallatai suna cika irin yadda suke cika a Najeriya ba. Sai ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, ka ga malamin da duk duniya ta yadda malami ne, amma ɗalibai a gabansa ba su fi mutum 13 ba, saboda ba su damu da abin ba. Amma mu Allah ya sa mana a Saudi Arabia, ba dai ita ce ƙarshe ba, idan aka ce hayya alal sala hayya alal fala, sai yan hizba sun bi sun sa an rufe kantina. Kuma wani zai rufe kantin ba zai je sallar ba, tabarsa zai sha, in an gama kuma ya buɗe kantinsa. Ka je ƙasashen Larabawa ka ga budurwa gandamemiya da watan Ramadana tana cin abinci, ai ita bata isa azumi ba, sai an yi aure ake fara azumi. Amma mu ne nan zaka ga yara ƙanana iyayensu suna ba za su yi azumi ba, suna sai sun yi saboda san addini. To wannan ya bawa da yawan 'yan damfara damar su shigo ƙasashenmu, sai su zo da san Annabi sai su yi ta cutanmu. To ta ɗan Sakkwato ba sata fura ba, mai sanni shawara ki ba karɓar kuɗin ba, raba mu da imaninmu da haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu akan abin da yake na daidai, amma su yi ta faɗa. Su kuma suna yi ne bil haƙƙi tsakaninsu da Allah, amma bisa ga jahilci. A sa yaro a rataya masa carbi a wuya, a sa shi ya tara gashi, ba sallah ba salati, a ƙi koya masa karatu, kawai a ce ta kwanan zikiri. A ce kai kwana 40 baka ci abinci ba, wai sai dai ka rinka shan ruwa. To ko kai waye ba dole ka haukace ba? Kwana 40 baka ci abinci ba, waye kai? Kuma ba za a bakka ka ci abincin ba sai an ɗaga maka komai an ce meye wannan. In aka ɗaga wannan kace ai takarda ce, sai a ce tukuna kar ka sake cin abinci, ƙara 40. To ai kaga dole in kana so ka dawo abinci ka ce kaza ne abin da ake so ka faɗa ɗin dan ka koma cin abincinka. Su shehunan sai su yi dabara, sai su ce sun shiga halwa, amma sai shiga da ƙaragonsa. A ce ai shehu tun da ya shiga bai ci komai ba, nan ku da ƙarago a aljihunsa. In ya isa in zai shiga ku caje shi ku gani. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Da haka Ubangiji ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba. Sai Allah ya ce mi.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ya ce yawma yaqumur ruhu. Kalmar yawma anan zarfu zamanin ne, an yi masa nasba lizzarfiyya domin yana nuna lokacin da abin da aka faɗa a baya.